Wa alaikum salam. Barista, barka da warhaka.
Barka dai.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya jama'a?
Alhamdulillah.
A barista, da farko za mu so ka faɗa masu saurare sunan mai magana.
To, sunana Wayu Kabir.
Ɗaya daga
Lauya ne mai zaman kansa. Wanda nake gudanar da ayyukan lauya na a cikin garin Bauchi. Na'am.
Ɗaya daga cikin lauyoyi masu bawa Imamu Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi kariya ke.
Na'am.
To, masha Allah, barista, kamar yadda muka samu labari a jiya cewa kotu ta ba da belin shi Imamu Dr. Idris Abdulaziz a bisa wasu sharuɗa guda uku.
Na'am.
Wanda aka ba da sharaɗin cewa idan aka cika su, to za a ba da belin nashi.
Na'am.
To, ina aka kwana ne game da batun wannan lamari na ba da belin shi malam ɗin?
Na'am. To, kamar yadda kuka samu labari a zama da aka yi jiya, kotu ta yi ruling akan maganan ba da belin Dr. Idris Abdulaziz. Ta gindaya sharuɗu kaman guda biyu da ya shafi belin. Bangare na farko, akwai roko da aka yi na cewa idan aka tashi ba da belin, a ba da belin akan akwai abin da muke kira self-cognizance, ma'ana a bashi belin kansa, kasancewar shi sananne ne sakamakon wasu abubuwa da yake tare da shi. Ba sai ya kawo wasu sharuɗa na mutane ko wasu kuɗi da za a je ko wani abu na a madadin beli ba. Sannan ɗayan ɓangaren roƙon kuma, ko a ba da belin shi akan sharuɗa masu sauƙi wanda za a iya cikawa ba tare da sai an wahala ba. Waɗannan su ne roko da aka yi na maganan belinsa. Alkali cikin irin hikima nashi da ya tashi ba da nashi kware-kwaren hukunci, sai yake cewa ya ba da belin wanda ake tuhuma, wato dakta kenan. A gaba na farko da ya fara magana a kai, sai ya ce sakamakon roko da aka yi na a ba da belinsa on self-cognizance, ya ɗaga wannan zuwa gobe, ma'ana yau kenan, saboda ya nazarce ta, ya zo ya ba da sakamakon akan wannan roko nashi.
Wato barista, idan na fahimce ka, batun cewa an bashi, za a ba da belin shi akan cewa shi zai iya wakiltan kanshi saboda kasancewar shi sananne. Shi ne aka
A roko, na fahimce ka, roko na farko ai ban gama ba, ina zuwa.
Eh, masha Allah, muna sauraron ka.
Ka fahimce ni?
Eh.
Kana ji na?
Ina sauraron ka, barista.
Na'am, roko na farko shine nace maka rogon gaba biyu aka yi. Na ɓangare ɗayan shine nace maka an nemi a ba da belinsa on self cognizance. Ma'ana a ba da belinsa shi da kansa sakamakon sanayya da kuma lura da shi waye shi.
Masha Allah.
Ba tare da sai ya kawo wasu sun saya masa matsayin masu lamani ba. Ɗayan ɓangaren kuma, ɗayan roƙon, ko a ba da belinsa kan sharuɗa masu sauƙi wanda za a iya cikawa ba tare da sai an wahala ba. Shine na ce maka ita kotu a irin hikima nata da ta tashi ba ta nata sakamakon, sai ta ce dangane da maganan a ba da belinsa mashi kansa on self-cognizance, ta ɗage wannan zuwa washe gari, mana yau kenan, za ta kawo sakamakonta a kai. Sannan ɗayan kuma sakamakon ɗayan roko da aka ce to a bayar ko a kan sharuɗa masu sauƙi, sai kotu ta ce to ta ba da belinsa bisa sharuɗu kaman haka. Na farko, a nemo malamin addini wanda ya kai matakin dakta. Na biyu, a nemo wani ɗan kasuwa wanda yake da kaddarori wanda ba su gaza naira miliyan 10 ba a cikin garin Bauchi. Sai na uku, a nemo mai sarauta wanda bai gaza hakimi ba a jihar Bauchi.
Masha Allah.
Ka ji wannan?
Eh, muna jin ka, barista.
Wayannan su ne abin da aka tashi a kai jiya.
A jiya kenan.
Na'am.
Masha Allah.
Da kuma zimman za a dawo yau saboda a saurari ɗayan roko da aka yi na cewa a ba da belinsa saboda shi kansa da kansa. Jiya aka yi yunkurin a cika wannan sharaɗi na farko saboda a samu belinsa. A jiya jiyan aka samu malamin addini kamar yadda kotu ta nema. Aka samu ɗan kasuwa mai kaddara da bai gaza naira miliyan 10 ba a cikin Bauchi kamar yadda kotu ta buƙata. Sai dai neman hakimi a cikin garin Bauchi ko wani mai sarauta da ya wuce hakimi wanda bai gaza hakimi ba, aka gagara cika wannan. Ka fahimta?
Muna fahimtar ka, barista.
A jiyan ba mu yi ƙasa a gwiwa ba da muka san cewa abu ne wanda ba za ta yi ba cikin sauƙi. Mu lauyoyin malam sai muka yi rubutu na roko na cewa a sake duba wannan sharaɗi da aka sa, musamman abin da ya shafi neman mai sarauta da bai gaza hakimi ba, da a sassauta mana da wani mafi sauƙi saboda a samu a cika belinsa a karɓa.
Ƙwarai da gaske.
A turance muna cewa mun yi making application saboda a varying wannan condition, musamman maganan mai sarauta. Aka kai wa alkali a jiya. Alkali yana karɓan takardan application ɗinmu, a take a wurin a bayan takardan application ɗin ya mai da sakamakonsa a rubuce, wanda yake cewa ai ba za mu yi amai mu lashe ba tun da aka ce a ɗaga zuwa gobe sakamakon ya ji ko zai ba da belin shi da kanshi da kanshi, sai mu jira zuwa gobe, ma'ana yau kenan. Haka muka tafi jiya, ba a samu an cika wannan sharaɗi na uku ɗin ba.
Aka haƙura aka jira zuwa yau kenan.
Aka haƙura aka jira zuwa yau. Tun wayewar garin yau muka halarci kotu. Mu lauyoyin malam. Muka yi zaman jiran alkali har rana ya yi, alkali bai zo kotu ba.
To fa.
Sai daga baya alkali sai ya zo kotu. Amma fa bai zauna saboda shari'ar malam ba.
To fa.
Dalilinsa shine ya lura babu security, ma'ana jami'an tsaro. Sannan kuma babu lauyoyi da suke ɓangaren gwamnati. Sabida haka bare ya samu daman da zai ce komai akan shari'an yau.
To fa.
Wannan shine abin da ya faru.
Wato a yau dai an karkare zaman kotu ba tare da an cimma wata matsaya ba kenan.
Ai in ka ce an kai sai ya ɗaga shari'ar zuwa gobe. Da halarci kotu gobe saboda a ji matsayansa. Wannan shine abin da ya faru.
To barista, muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Amin summa amin.
Mun gode, barista.